Assalamu alaikum ‘yan uwana masu kallon mu da sauraron mu. Mu yi haƙuri da rayuwa, kar mu yi wa juna hassada a kan baiwar da Allah ya bai wa kowa. Babu ruwan Allah, yakan in ya ga dama ya ma baiwar arziki, in ya ga dama ya ma baiwar talauci, saboda shi kansa talauci ma baiwa ce ta musamman. Sannan idan Allah ya yarda da kai, komai talaucinka sai ka mutu ka shiga aljanna. Idan kuma Allah bai yarda da kai ba, komai kuɗinka sai ka mutu ka shiga wuta. Saboda haka kowane mutum na duniya da akwai irin baiwar da Allah ya wadata shi da shi. Wataƙila baiwarsa ta zama silar ɗaukaka, wataƙila baiwarsa ta zama silar karyewa, wataƙila baiwarsa ta zama sanadin amfanar wani ko arzikin wani, wataƙila kuma baiwar tashi ta zama sanadin karayar wani. To har kullum mu yi haƙuri da rayuwa a dukkanin yadda muka tsinci kanmu da ita. Kaɗan daga cikin baiwata. So hakin zuciya mai suka ya kayar da kaiya. Ni yau ina nazari ta yaya za na tsirar da kaina ne. A cikin duniyar soyayya wai wa yake ba da mu? Wai shin maza ne ko mata wa ke wofintar da mu? Ko kuma iyayenmu ne su suka kasa ganar da mu muhimmanci na so, don haka yake azabtar da mu. Ku taya ni da nazari wai ta yaya za mu tserar da juna ne? Kaɗan kenan daga cikin ‘yar baiwar da Allah ya bani. Da fatan zan amfanar da mutane da ita kuma na amfani kaina da ita.
To meye haka ne wai kuke ta wani rangwaɗe-rangwaɗe? Ni fa ba na son irin wannan dan Allah dan Annabi. Kowa ya shiga ya bi abin da ya kamata ya yi. Ni fa ba na son takura a dukkanin lamarina. Na fi son komai a bi shi sannu-sannu.
A yi haƙuri baiwa ce ita ma wannan ɗin. To ai ba matsala. Dukkanin abin da kika faɗa za mu iya ɗauka kuma mu amfani da shi ‘yan mata. Sai dai fa ki dinga kula da yanayin yadda rayuwa ke tafiya. Hakan ma baiwa ne. To kaɗan kenan daga cikin ‘yar baiwar da Allah ya yi mini. Saboda haka